To fa, yanzu yanzu shahararren jarumar Kannywood ɗin nan Mansura Isa, tsohuwar matar Sani Musa Danja, ta aiko zazzafan saƙo zuwa ga matan aure. Ita dai Mansura Isa, idan ba ku manta ba, ta yi aure ne shekarun baya tun shekara ta 2007, har zuwa 'yan shekarun ne Sani Musa Danja ya sake ta. Ita dai Mansura Isa ta kwashe sama da shekaru 20 a gidan mijinta. To amma kuma yau da gobe dama an ce sai Allah. Dalilin yau da gobe ne Sani Danja ya saki wannan mata tashi. To bayan ma ya sake ta, ta fito ta ƙara yin wani aure. To bayan kuma ta yi wani auren, yanzu haka ta ƙara fitowa, inda ta fito tana ta surutu kala kala, inda take ma mata gargaɗi cewar fa lalle mutuwar aure bala'i ne, domin idan ka riga ka baro gidan mijinka ba irin hantarar da ba za ka dinga gani ba. Don haka duk wadda take gidan mijinta kar fa ta sake ta sakakken ta bar wannan gida, in ji wannan jaruman Kano Mansura Isa. Duk da dai su jaruman Kano mafi yawanci an fi sa musu ido, domin mutane ne shahararru wanda suka ɗaukaka a duniya, kowa ya riga ya san su. Hatta ciwo wannan idan suna yi, in dai ɗan kai ɗan fim ne ko kuma wani mawaƙi, to sai kaga wannan abun a kafafen sada zumunta an zo ana yaɗawa. Wani lokaci ma idan ɗan fim bai da lafiya, sai kaga an rubuta cewar wani ya riga ya mutu. Kuma duk masu irin wannan rubuce-rubuce suna yi ne kawai domin su samu kuɗi, ba wai suna yi ba ne domin Allah. Shi yasa wani lokaci da dama kake ganin 'yan fim ɗin lokaci ko da bidiyo suka saki a kafafen sada zumunta, za a ga sun rufe sashin comment. To amma akan ɗauki wasu kuma su buɗe wani shafi da sunan mutum, inda za su ɗauko wannan bidiyo su sa su buɗe comment, inda kowa zai zo ya faɗi albarkacin bakin shi. Kuma irin wannan abun da ake musu shi kanshi ba su jin daɗi, domin ko a shekarun baya Mansura Isa ta kama wani mutum mai buɗe suna da sunan da ba nashi ba, inda ya zo sa sunan ɗiyar Sani Musa Danja a shafin shi, kuma sannan wannan shafi yana wallafa abubuwan da ba su dace ba. Dalilin da ya sa Mansura Isa ta sa aka kama wannan bawan Allah, inda suka yi shari'a a lokacin ma har aka tura wannan mutum gidan yari. To duk da dai wannan abun da ta yi, to bai fasa an daina irin wannan abubuwan ba, domin har yanzu idan ka shiga cikin shafukan Facebook ko Twitter za ka ga irin wannan akawun wanda ake budewa da sunan 'yan wasan Hausa, kuma ana yin abubuwa da wanda bai dace ba. Domin ko a kwanakin baya wata tsohuwar jarumar Kano mai suna Hajara Usman, ita ma ta fito ta koka akan cewa lalle an buɗe wani akawun da sunanta, sannan kuma ana amfani da hotunanta, inda ta ce kwata-kwata duk wanda ya buɗe wannan akawun ba sunanta ba ne, sannan kuma ita ce ba ita ba ne, wannan hotonta ne kawai ake sawa. Kuma wanda ya buɗe wannan akawun ya gugguta ya gaggauta kulle shi, in kuma ba haka ba lalle za ta ɗauki mataki na shari'a kan shi. Duk da dai wannan gargaɗi ta, lalle babu wanda ya ji gargaɗinta, domin dai ba tsoronta ake ji ba, domin waɗanda suka fita shahara kuma suka fita kuɗi irin su Naziru Sarkin Waƙa, su ma sun fito sun yi irin wannan gargaɗi. Domin shi Naziru akwai lokacin da ya ce duk wanda ya fito ya ƙara zagin shi a kafafen sada zumunta, lalle zai sa 'yan sanda su kama shi kuma a yanke mashi hukuncin da ya dace da shi. To bayan ya faɗi wannan magana, an samu sama da mutum 100 wanda suka fito suka ci gaba da zagin iyayensa. A ƙarshe dai Naziru Sarkin Waƙa dole ya haƙura, inda yawan zagi ne a kafafen sada zumunta. Kun san ba wanda ake zagi yanzu kamar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara. Ku diba ku ga abin da ya faru tsakanin shugaban ƙasar Nijar da kuma shugaban ƙasar Najeriya, inda mawaƙin siyasa dan ya fita ya faɗi magana ta gaskiya, inda ya ce shugaban ƙasar Nijar lalle ɗan kidnapping ne kuma ya garkuwa da mutanen Nijar ne. Shi yasa kaga wanda aka yi garkuwa da shi dole da abin da aka ce mishi dole ya yarda, ko da ko a zuciyar shi abin nan bai mishi daɗi ba. To wannan magana da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito ya faɗa, inda mutane suka fito suna zagin shi dubbannai da su 'yan Najeriya da kuma su 'yan ƙasar Nijar. Kuma mafi yawanci masu zagin Dauda Kahutu Rarara hasada ne suke mishi, ba wai abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne ba. Kowa ya san abin da mawaƙin siyasa ya faɗa gaskiya ne, domin duk wanda ya yi juyin mulki to bai da bambanci da shi da Bello Turji, kuma mukamin su ɗaya. Domin menene? Inda cikin jin daɗi ne, shi wanda ka ƙwace wannan mulki ba fa zai taɓa yadda ya baka wannan mulki a wannan lokaci ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing din bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Assalamu alaikum. Ina son ɗan yi wasu bayanai ne ƙalilan hannunka mai sanda. Amma ban san ya zan yi wannan bayanin na hannunka mai sanda ba ta yanda mutane ba sai Mansura ta zo da surutunta ba. Yauwa. Amma ina son yi magana nan ne based on experience, irin abin da idona ya gani da kuma yanayin yadda rayuwa take. Mutuwan aure bala'i ne ƙwarai da gaske ga 'ya mace. Mutuwan aure bala'i ce, bala'i ne ga 'ya macen da ta so zaman gidan auren kuma ta so auren, amma ya zo a matsayin wani abu daban. Ina zuwa. Me nake cewa? Na ɗayan cotton ne? Ai mutane sun kwankwasa mota.
To abin da nake faɗi shine mutuwan aure bala'i ne ga 'ya macen da take son zaman auren ko kuma tana son auren, amma an samu matsalan da wanda dama can Allah Subhanahu Wata'ala da ya halicci aure shi ya halicci saki kuma da dalili, wanda dalili kala-kala. Yauwa. Na san cewa mata suna shan wahala a gidan mazajensu, wasu kuma suna jin daɗi, wasu kuma suna da sa'an da su suke juya namiji ma yanda suka so, wasu kuma suna na duk abin da za su yi wa namiji, duk yanda za su kyautata masa bai zai gani ba, 'yan uwansa ba za su gani ba. Akwai wanda kuma kawai shi kuma miji mai ruɗin duniya ne ya ɗauke shi, ya sa shi kawai bai gani mutuncin da kima matarsa. Akwai wacce kuma miji yana ya yi mata laifi, ya yi mata ba daidai ba, ta fito ta nemi saki ko ta yi fushi ko rigima ya zo ya taso a tsakaninsu, ya dawo kuma ya nemi yafiya, ya ce ki yafe min, ba zan sake ba, na yi kuskure. To ko aure dai akwai abubuwa kala-kala daban-daban. Abin da yasa nake cewa mutuwar aure bala'i ne, ko da macen da miji dukanta yake a gidan miji, a gidan ya dake ta, ya daki 'ya'yanta, ya hana su ci, ya hana su sha, wallahi duk sanda ta fito a gidan miji na sai ta sha wahala. Wallahi sai ta sha wahala, because akwai abubuwan da in kana da aure akwai irin immunity zan ce ne da kake samu a wajen mutane, wanda in yau aurenka ya mutu, hantara da zagi da cin zarafi da rashin mutunci da zage-zage da maganganun da wa'anda ba su san me idonka yake gani a gidan mijin nan ba, su kaɗai sun ishe ka. You have to be strong, you have to be brave. A zo a yi maganar wacce ta yi kamar shekara 5, 7, 8, 9, 10 sama a gidan miji, a zo a ce after duk wannan shekarun da ta yi kwasam kawai aurenta ya mutu. Za ta sha wahala because na farko bata saba da rayuwar duniya ba. Zaman aure ta yi bata san me ake yi, me ido yake gani. 'Yan matan ma da suke struggle suke ƙaryan fake life, 'yan matan da suke struggle suke fake life na cewa wai su saurayi ya siya musu mota, ko saurayi ya siya gida, ko saurayi ya siya waya, ko saurayi ya ba su kuɗi, ko an kai su Turai, ko an biya musu umra da sauransu, wanda suke irin wannan fake life ma, you don't know what they are going through at all, you don't know. So nakan so in ba mata shawara idan mutane suna gani, "A Mansura, auren ki ya mutu, baki da aure, gashi na kina, you are doing well, you are doing fine." I'm not doing well oh, I'm not doing fine. Yawa, but if you know, you know. I'm not doing well and I'm not doing fine. Don't look at me because I'm happy. I post pictures on social media. I laugh. I do a lot of things like showing I'm okay. I'm not okay. I am not okay. I am not skinny. I am not okay. Yawa. So sukan so su yi advising Mansura, eh, aurenki ya mutu, mu ga yadda da Allah mu ma ya zamu iya coping auren mu ya mutu. Eh, akwai matan da suna son auren amma mijin baya so, ko kuma yana so ya ƙara mata ya sa ya sake su. I know those women, they need to cope, they need to understand the way of life, they need to go through a lot of process, a lot of things kafin su iya surviving. Amma wace kina jin daɗin ki, kina chilling, ko miji ki ya dan miki laifi, don dama kina neman hanyar fita, sai ki ce ke sam ko za a mutu sai miji ya sake ki. Miji ya gama sakin ki, sai ki fito media kina zage-zage, kina cin mutunci, kina ya banni da 'ya'ya ni kadai, ya zan yi da rayuwata, I'm a single mother, I'm a single parent, ina nan ina surviving, Allah ka bani abin da zan ciyar da 'ya'yana, Allah ka. Wace mace ce ta miji ya sake ta da ba ta kula da 'ya'yanta? Wace mace ce miji ya sake ta da she's not trying to survive on her own? Kowa fa dannewa yake, kowa ɓoyewa yake. Ke kin rabu da mijinki, kin ce mijinki yana neman mata, mijinki yana kwana da mata, me da haka yana cin amana ki, yana sa miki infection, da haka ba za ki iya kula shi ba. Kin fito daga gidan miji, kin nemi saurayi, saurayin da kika nema yana da mata, banda yana da mata sannan yana da wasu 'yan matan ba ke kaɗai ba, and you are coping with him, and kin rabu da mijinki na sunna akan cewa yana neme neman mata. I can't even understand women. Wallahi, I can't understand women at all. Mata muna da wuyan sha'ani, muna da, I don't know, I don't know, ban san me problem ɗin mu ba. Mijinki ya miki laifi, ya baki haƙuri, ki haƙura. Shawara ce, kina shan wahala, kina son zaman aure, miji ya rabu da ke, you need to go through a lot of process, but in dai baki da haƙƙin shi, Allah fa yanzu to a duniya yake hisabi.
Allah tun a duniya yake hisabi. Yanzu in dai baki da haƙƙin mijinki, wallahi wallahi ki je ki rubuta ki ajiye. In mijinki ya sake ki, kina bin shi, kina roƙon sa ya sake ki, wallahi zaki ji daɗi daga baya. Allah zai musanya miki da abin da ya fi alkhairi. Amma mijinki in bai da haƙƙin ki, in mijinki bai da haƙƙin ki, kika ce dole sai ya sake ki, sai ya rabu da ke, kuma ba haƙƙi ba wani laifi ya miki na irin na a zuwa wanda in addinin Musulunci ma dama ya rubuta cewa in aka irin wannan abu ma saki ya halatta a tsakaninku, kika ce dole sai ya sake ki, you go see when wallahi zaki sha, zaki ci kwakwa, wallahi zaki ci kwakwa. Kina ganin matan nan, wallahi da if you sit down with one or two divorcee, ki tambaye su me idan su yake gani bayan fitowa gidan miji, especially wanda suka yi 5, 7, 10 years da sun saba da zaman auren, sun saba da sunna, sun saba da namiji guda ɗaya, mijinsu halalin su, sun saba ko babu ko ba, sun samu, sun saba da jiki da guda ɗaya, sun saba da ko mu tashi hankalin suka shiga damuwa, suna da wani jiki da za su kwanta a jiki su nuna damuwarsu da sauransu. Wa'annan matan, they are going through hell, kuma duk da haka namiji zai sake su, zai rabu da su. They are going through hell. Amma wacce ta yi shekara 1, wata 1, wata 6 da mutuwar aure, wannan duk ba problem ba ne. Dama can kina kan titi din ne, dama kina gida, kin saba rayuwa ki, ke kike feeding kanki, kina feeding kanki, you are used to it. Amma shekara 5, 6, 7, abin da ya sama, ina mai jajanta muku because I know what we are going through, amma fa we survive it. So a kuma mu a matsayin mu na musulmai, kaddaran mu, mun yarda da kaddara da mai kyau da mara kyau, wanda yana ɗaya daga cikin shiga-shigan Musulunci, mutum ya yarda da kaddara mai kyau ko mara kyau. Amma da Allah mace, in kin san mijinki bai miki laifi ba, dan Allah da Annabi kar ki nemi saki kina tunanin cewa wanda aka saka ma ga su suna chilling. Ƙarya ne, wallahi ba wani chilling, wallahi ba wani chilling. Amma wacce kuma ba ta son saki, amma miji ya ga dole yana sai sake ta dan ya samu wata budurwa ko ya samu wata mata ko bai da ɗakin da zai sa wata budurwarsa, ya kore ki dan ya samu ya sa wata budurwar ta, Allah ya bi miki haƙƙinki. Allah ya musanya miki da abin da ya fi alkhairi. Amma wai kana fitowa social media kana zage-zage, ni nake kula da 'ya'yana, ni kaɗai ne, ni nake waye, ni nake menene, waye matsa namiji kaza. Why kina zuwa da 'ya'yanki mutunci? Nan gaba sai an zo auren su a dinga kawo abubuwa ana ga yadda mamanku take zagin babanku, take cewa kaza ne shi, kaza ne shi, kaza ne shi. At the end of the day, it's coming back to your own children. So if you know, you know. Hannunka mai sanda shi nake yi. In kin sani, kin sani. To Ubangiji Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi ga baki ɗayan mu. Allah ya duba mu, Allah ya musanya mana da abin da ya fi alkhairi. Abin da zan ce kenan. Thank you.